Aiki da Faransa ban maso, sai dai yawo ban maso. Yau shekara 60 incin mu muke so, aiki da Faransa ban maso, sai dai yawo ban maso.
A matsayina na wakilin ƙasar Faransa ko kuma mambar na CEDEAO, to abin da nake so da Nijar ne tun fil azal dama bai wani mutum.
Gaskiya ba.
Ƙarƙashin mu take bauta. To na ga yanzu lalle lalle so take sai ta ƙwace hancin kanta. Yanzu kai tunan ba abin da nake so da kai, ka tabbatar duk wata boda da take tsakaninka da ita ka datse, ka gane? Sannan duk abincin da suke yake shiga daga ƙasar ka zuwa can shi ma a hana, wutar da suke amfani da ita. Ka gane? To abin da nake so da ku, ka gane? Kun ga dai wannan tutar ƙasar Nijar ce. Idan kuka gama ƙaddamar da abin da nace ku yi, kun ga inda ne mata haka. Yawwa, to haka nake so ku yi aikin nan.
Ma'ana a ƙona ta kenan.
Ba ƙonawa za a yi ba. Kawai ci kurkuɗa ta za ku yi cikin juna.
A yayyaga
'Yan ƙasar ba za su samu kwanciyar hankalin da za su san abin da duniya take.
Rantse da sarkin da ke busa numfashi, duk wanda ya ce ya yi sake ya taɓa tutar ƙasata, to wallahi ba zan bar mutum da rai ba. Za ku hana mu wuta, ku samu duk takunkumi da kuka ga dama, amma tutar ƙasata tutar ƙasata ce. Ni ɗan Nijar ne, kuma mu masu kishin ƙasarmu ne. Muna ba da ranmu, muna ba da jininmu saboda ƙasarmu Nijar. Don haka duk wanda ya ce ya taɓa tutar ƙasarmu Nijar, wallahi ba za mu taɓa bar mutum da ran shi ba.
Wannan jikan marigayen da yake ikirarin zai ba da jininsa wa ƙasarsa, buƙata ta ku barar da shi. Ku tabbatar kun sadaukar da jinin nasa wa ƙasar tasa kafin a je 'yan ƙasar. Kun gane?
Haba Faransa, ki taimaka muna. Taimaka muna Faransa. Kai, Burkina Faso da Mali ne nake nan gani. Tinubu ko ban nan gani da kyau ne.
A'a, a'a.
Haba Faransa, ki dawo mana, kin samu iska mun kama 'yan uwan mu Nijar hari, za ki gudu ki bar mu.
A gidan uwar wa zan dawo? Kun ga irin yadda ya ragargaje ni ko Allah ya ku yi da kanku, ni na tafi.